Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayani akan abubuwan da suka danganci forex trading a wannan YouTube channel tamu, wato Abdul Sa'ad. Insha Allah a yau za mu yi bayani akan me ake trading a forex. Babban abin da za ka bada ansa akan abubuwan da ake trading a forex shine kuɗi. Waɗannan kuɗaɗen ba ko waɗanne kuɗaɗe ba ne illa mu kira su da dukkanin kuɗi da suka danganci wato foreign kuɗaɗe irin su US dollar, euro, GBP pounds da duk sauransu. So dukkanin waɗannan kuɗaɗe su ne waɗanda ake yin trading a forex trading. Ba wai su kaɗai ba, akwai kuɗaɗe da dama waɗanda sun ba mu lissafa su ba a yanzu, but suna nan a cikin forex trading ana yin trading ɗinsu. Waɗannan kuɗaɗe, wato canjin nan nasu, abin da ake yin trading wato canjin su, shi yasa ya zama na jimillan aka kira wannan kasuwa ta forex trading. Sannan waɗannan kuɗaɗe an yi classify ɗinsu into three. Akwai major, akwai minor, akwai exotics. Duka waɗannan major and minor and exotics ɗin, kowanne pair akan kira su da waɗannan wato su majors ɗin. Bari mu bayani akan su waɗanne ne waɗannan su majors ɗin. Su major pair na farko wanda is the most liquidity, yana da liquidity sosai da sosai, shine euro US dollar. Hakika euro US dollar tana da liquidity mai girma wanda a forex trading ita ce the most trade pair da aka fi amfani da ita a ɓangaren forex trading. Shi ita ce take ɓangaren wato major pair. Sannan a cikin major pair number 2 muna da pound dollar, wato GBP USD kenan. Sannan kuma bayan wannan muna da AUD US dollar wanda muke kiran su da Aussie dollar. Sannan kuma akwai Kiwi dollar, wato New Zealand dollar, shine muke kiran shi da Kiwi dollar. Sannan akwai USD JPY wanda muke kiran su da dollar yen, wato USD JPY ita ce dollar yen. Akwai USD Swiss franc wanda muke kiransu da dollar Swiss, shine USD CHF. Sannan muna da dollar loonie. Wannan dollar loonie ɗin nan ba komai ba ne illa USD CAD, shine United States Canadian dollar. Sannan muka koma ɓangaren minor pairs. Minor pairs suna nan da yawa waɗanda a yanzu za mu kawo wasu daga cikinsu a taƙaice. A minor pair akwai euro Swiss franc, wato euro CHF. Su ne minor waɗanda ba a cika fiye trading ɗinsu, ba su da liquidity mai ƙarfi kamar waɗannan manya-manya ɗin. Muna da euro GBP, akwai kuma wato euro CAD, sannan muna da euro AUD, sannan kuma akwai euro NZD. Wato duk waɗannan da muka kira wato euro euro ɗin nan suna ɗaya daga cikin minor pairs, wato minor currency pairs. Su ne in kuka ji an ce euro NZD, ma'ana euro da New Zealand dollar. Sannan muna da, in kuma ɓangaren muka je GBP ne, muna da euro a wato GBP, sorry, GBP JPY. A ɓangaren in muka je ɓangaren GBP muna da GBP JPY, sannan muna da Swiss franc CHF JPY, sannan akwai CAD JPY. A minor pair su ne waɗanda ba a haɗa su da euro da US dollars ba gaba ɗaya, ba su zo, US dollar ba ta zo a farko ba. Su ne minor pairs waɗanda muke kiransu da waɗannan waɗanda na lissafa muku. Sannan muka koma kan wato exotic pair, su ne waɗanda currency ne waɗanda suke based on small countries, waɗanda country da bai yi wani shahara ba a duniya, wato ba su da wato country ɗin da bai yi wani mugun shahara ba, a country da ba cika bayani akan shi ba, Wanda muke nufi da ba a cika bayani akan shi ba shine country da currency ɗinsu ba wai ya zama babban currency bane wanda ana ji da shi a nahiyar, wato duniya ga baki ɗaya. Wannan exotic pairs ɗin ba wasu bane illa akwai Hong Kong dollar, HKD kenan. Sannan akwai USD ZAR, wanda USD ZAR ɗin nan ba wata pair bace ba illa wato United States dollar da ZAR ita ce rand ɗin wanda ake amfani da South Africa rand. Sannan muna da USD SGD, sannan muna da USD MXN. MXN ɗin nan ba wani country bane illa Mexico. Sannan muna da USD NOK, wato Norway. Sannan akwai USD SEK. To, duka waɗannan su ne waɗanda jimillan su muka kira. Akwai majors, akwai minor, akwai kuma exotics. A dukkanin waɗannan, in kana forex trading, a duk lokacin da ka ci karo da irin waɗannan abubuwan, ka san me za ka yi trading, ka san cewa wannan wani currency pair ne wanda a halin yanzu za ka yi trading ɗin shi. In muka ɗauki Euro USD, mun san cewa is the most liquidity currency pair wacce ake trading ɗinta a forex market. So idan kana trading Euro USD, you have to be very careful, saboda ka sani cewa yawancin trader suna kan wannan pair ɗin. Ya za ka yi kai trading ɗinta? Me ya sa ka za ka shiga kai trading ɗinta? Wanda insha Allah in our next video za mu discover ɗin step by step ta yadda mutane za su rinka trading ɗin ita, wato wannan pair ɗin ta a Euro USD. Kamar yadda kuke gani a wannan chart ɗin, za ku ga muna kan wato ma'ana Euro USD ne. So wannan shine Euro USD. Kun ga yanayin da chart ɗinsa, wanda insha Allah in our next video za mu zo mu discover ɗin yadda mutane za su rinka amfani da ita, wato wannan Euro USD ɗin, yadda za ka rinka yi ka rinka trading ɗinta step by step guide. Sannan abu na gaba shine su minor pairs ɗin nan da muka yi magana a kansu, ba wai muna nufin ba a trading a kansu bane ba. Ana trading su ma a kansu, waɗanda muke kira da minor pairs ana trading, ba wai amma liquidity ɗin shine za ku ga volatility na market ɗin, movement ɗinta ya bambanta akan sauran majors ɗin. Su majors za ga a kodayaushe su ne suke da less charges ma a lokacin da kake yin wato trading tare da su, suna da less charges. Za ku ga charges ɗinsu is very low, charges ɗinsu yana da matuƙar sauƙi, wanda idan muka duba yanayin charges ɗin za ku ga you cannot compare it with minor pair. Yawanci majors ɗin manya-manya ba su da charges kamar minors, sannan kuma minors ba su da charges kamar wato exotic pairs, waɗanda idan muka duba duk abin da mutane suka yi hauhawa, suka yi yawa a kan shi, za ga cewa yawancin charges ɗin shi yakan ragu, ko kuma mu ce abin da ɗin shi yakan ragu a duniyar wato forex trading. So sai yasa muka kira da major pairs nan charges ɗin is more less, yayi less akan wato sauran minors ɗin da exotics. So wannan dalilin shine ya janyo da forex trading ya kamata a ce kun sani, kun fahimce su, kun san yadda ake, yadda suke da komai da komai. So insha Allah wannan bidiyo namu a nan zai dakata. Ga waɗanda suke zo da are new into this, muna buƙatar da ku subscribe wannan YouTube channel ɗin tamu, wanda yin subscribing na wannan YouTube channel ɗin tamu zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku abubuwa da suka danganci yadda za ku rinka trading. So in our next video za mu discover ɗin another tutorial akan abin da ya danganci wato wannan forex trading ɗin, wanda insha Allah in our next video we are going to discover about forex quote ɗin su, yanda za ku san irin su quote na forex, ya abubuwan suke. So wannan da wannan nake cewa sai an jima. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel tamu, kai subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu bidiyoyi daga mun saki za ka rinka samun notification a channel ɗinmu, za ta rinka zuwa kan display ɗin wayanka. So da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.